Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Dandalin Kannywood. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Ci gaba da tattaunawa da jarumi Isa A. Isa. Jarumi Isa A. Isa ya fusata yadda ya sa aka damƙe Sadiya Haruna, inda jarumi Isa A. Isa ya bayyana cewa a yanzu haka Sadiya Haruna tana hannun jami'an 'yan sanda, za kuma a gurfanar da ita a gaban kotu ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Jarumi Isa A. Isa ya tattauna da fitacciyar jaridar nan ta yanar gizo, wato Hausa Media, inda jarumi Isa A. Isa ya shaida cewa shi ya taimaki Sadiya Haruna ne akan ta daina rawar batsa da take yi a social media. Inda jarumin ya shaida wa duniya cewa shi ne ma ummul aba'isin sa ta fara waƙoƙin ƙasida domin ta shiru ta san kanta. Amma ganin yadda Sadiya Harunan ta ƙi shi ne sa jarumin ya ja layi, ba shi ba ita, ya yi blocking ɗinta a kowane ɓangare na social media ɗinsa. Wanda daga bisani ne sai ya fara ganin posting ɗin Sadiya Haruna a social media, inda ya ga tana ta masa ƙazafi akan wannan al'amari da ya faru. An tambayi jarumi Isa A. Isa dangane da maganar aure da Sadiya take ikirari, inda jarumin ya kada baki ya ce ƙarya ne. Daga nan ne sai jarumin ya ci gaba da magana kamar haka, inda yake cewa, "Matata ce ta bakanta min, shi yasa na ce mata ta ce min yi aure, ni ma kuma zan gaya mata min yi aure. Amma daga bisani baka gana gaya mata ta ƙaryata ba, kuma ta fito social media ta ƙaryata," in ji jarumi Isa A. Isa. An sake tambayar sa game da dalilin ɓatawarsu, kamar yadda Sadiya Haruna take cewa saboda ya ganta da Adam A. Zango ne. Jarumi Isa A. Isa ya ƙara ƙaryata wannan magana, inda yake cewa kawai ta kitsa maganar ne domin ta faranta wa Adam A. Zango, domin ya ga kamar haka ne. Kuma ma magana ta gaskiya, shin muna da aure ma zan barta ta je ta riƙa mu'amala da wani? Ka duba fa wannan al'amari. Dangane da maganar rashin uba da Sadiya Haruna take ikirari, jarumi Isa A. Isa ya bayyana mata ko shi wane ne, inda ya shaida wa duniya cewa shi ɗan ƙaramar hukumar Dala ne da ke cikin jihar Kano, haifaffen Jakara. Sannan kuma jarumi Isa A. Isa ya shaida wa duniya cewa shi sharifi ne. Da aka sake tambayar jarumin dangane da maganar afuwa, sai ka da baki ya ce maganar afuwa bata taso ba, har sai Sadiya Haruna ta fito ta bayyana duniya cewa maganar da ta faɗa ƙarya ne, sannan kuma kotu ce kaɗai za ta iya shiga tsakanin shi da ita. A cewar Isa A. Isa, idan shi ya ƙyale, 'yan uwansa ba za su ƙyale ba, domin ko yana da 'yan uwa masu tarin yawa. Isa A. Isa ya ci gaba da bayyana cewa yana da 'yan uwa da suke ciki ɗaya mutum bakwai, sannan kuma yana da 'yan uwa da suke uba ɗaya mutum takwas. Isa A. Isa ya ce don haka ko da shi ya ƙyale, 'yan uwansa ba za su ƙyale ba. Ƙazafi ne, don haka ba zai taɓa bari ba. Isa A. Isa ya ce abin da Sadiya Harunan ta faɗa gaba ɗaya ƙarya ne. Isa A. Isa ya tabbatar da cewa shi a rayuwarsa bai san menene neman maza ba, amma sai ga shi Sadiya Harunan ta fito social media tana ikirarinsa da haka, don haka ba zai taɓa bari ba, inda Isa A. Isa ya ce sai ya karɓi haƙƙinsa. Isa A. Isa ya ƙara bayani dangane da kiran wayar da ya yi wa Sadiya Haruna, inda Isa A. Isa ya shaida wa duniya cewa tabbas hakika shi ne ya saba mata a wannan lokaci, amma kuma wannan kiran waya ya kai kimanin wata ɗaya. Yana kan hanyar dawowa daga Katsina, inda ya kirawo Sadiya Haruna da zummar ya bata haƙuri, sai gashi a wannan karo Sadiya Haruna ta ɗauki wannan kiran waya ta sa shi a social media tamkar yanzu aka yi, tana so ta yi amfani da wannan kira ta ci zarafinsa. A ƙarshe dai Isa A. Isa ya yi rantsuwa da cewa shi a rayuwarsa bai san menene neman maza ba. Amma sai gashi Sadiya Harunan tana ikirarin cewa wai a gabanta an yi amfani da shi. To Allah dai ya kyauta, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.